Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
Mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da kan gayyato muku masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, sarakuna, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da nufin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe wanda na saba jarragama shirin. To kamar kullum a yau maudu'in da za mu kalla shine gwamnatin shugaba Tinubu da kuma yarjejeniyar ta Samowa wanda ta haddasa cece kuce. Akwai kuma wasu tsare-tsare na shugaba Tinubu wanda har kawo yanzu suke tada kura, musamman ma lamarin da ya haddasa hauhawar farashi da kuma tsadan man fetur a faɗin Najeriya. To a domin duba akan wannan maudu'i mun gayyaci wato hadimin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan harkokin yada labarai, wato Malam Bashir Ahmad, wanda yana daga cikin baƙi biyu da a yau za mu kalli wannan maudu'i tare da su. To Malam Bashir Ahmad, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To madalla, sai kuma bakonmu na biyu matashin ɗan siyasa ne wanda kuma a yanzu haka kansila ne a wato shugaban masu rinjaye na wato karamar hukumar Kusada, sa'annan kuma a wato DG ne na kamfen na wato Dikko Raɗa na 2023, sannan kuma shine shugaban a wato ɗan Galadiman Bebeji Foundation, wato Honorable Yahuza a Shafi'u Yahuza Kyafau. To Honorable, shigowa cikin
Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci.
To madalla, to masu kallon mu, waɗannan su ne bakin na maudu'in da za mu tafi kai tsaye tare da bakin namu na wannan rana. Malam Bashir, bari in fara da kai. Kusan tun da kuka tattara kuka bar kuka miƙa gwamnatin nan ga shugaba Tinubu a ranar 29 ga watan Mayu, an yi ta samun cece kuce, musamman ma tun bayan janye tallafin man fetur wanda ake ganin ya haddasa wato matsaloli da dama da tsadar rayuwa da matsaloli da yawa na yunwa da sauransu. Kun koma gefe kun zuba ido, shin haka ya kamata dama ku yi?
Ai to a karo na biyu, assalamu alaikum masu kallon mu da saurare. Ai zan iya cewa ba mu koma gefe ba. Daman shi haka tsarin mulki yake. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi shekara 8 ɗinsa. Lokacin da ya shekara 8, kusan za a ce kowa ya koma gefe ya ba shi dama domin ya ja ragamar abubuwan. So bayan ya kammala kuma daman ya faɗa a fili, kuma ya faɗa wa waɗanda su makusantansa cewa sha'an Allah ya ba shi dama ya kammala cikin lafiya, baya so ya dawo ya shigo a cikin gwamnati kamar za ga wasu tsofaffin
Eh, sun dawo kuma.
Sai a zo a yi ta rigima da su.
Kowa ana ta ƙoƙarin sai tun daga fitowa daga lokacin da za a ce raba mukamai, su za su ba da waɗanda suke so ko kwamishinoni a state. Amma shi sai ce in Allah ya sa ya kammala lafiya, duk wanda Allah ya ba wa nasara zai janye hannunsa, ba zai shiga dukkan al'amuransa ba. Kuma ko a cikin a bainar jama'a ma ya faɗi wannan, yake cewa shi in ya tafi Daura, in ma aka matsa ana ta zuwa Daura, to zai tsallaka Nijar saboda yan uwantaka da su.
Amma wasa yake a yi wannan ko?
A wannan lokacin fa ba da wasa yake ba, saboda ya fi so kamar baya so bayan abubuwan da ya a ci gaba da cewa a'a, ai shi yake juya al'amura, ko wane nasa ne, ko wane nasa ne. Yanzu ina tunanin ba mu taɓa fitowa mun faɗa a 'yan Najeriya ba, amma yanzu zan faɗa a yau. Duk cikin gwamnatin nan babu mutum ɗaya da shugaban ƙasa a ko ce tsohon shugaban ƙasa ya ba da sunansa ya ce a bashi minista ko a bashi wani mukami, ko mutum ɗaya.
mutum ɗaya?
Domin ya ce wannan hankalinsa kuma ba wai ba a bashi dama ba ne. A ni ina da masaniyan lokacin da shi shugaban ƙasa na yanzu ya kammala tsarin ko waɗanda zai ba mukamai, wanda shi ya sani nasa, sai da ya ɗauka ya kai wa shi tsohon shugaban ƙasa, ya ce shi ga shi waɗanda yake so, shi kuma ya kawo nasa a haɗa. Ya ce ai shi ne shugaban ƙasa, don haka ya yi ƙoƙari ya zaɓi wanda yake ganin za su iya masa aiki. A lokacin shi bai ma so hakan ba, amma dai shi tsohon shugaban ƙasan ya dage akan cewa baya so ya ɗauko wasu su zo ba sa aikin, kuma a ce su saboda shi ne ba za a iya cire su ba.
Gaskiya ne.
Za a yi tunanin cewa in ya ɗauka ya bayar ba sa aiki, za a ce ai ana jin kunyarsa, ba za a iya taɓa su ba. Su kuma za su ke kallon wannan ciwon an taɓa su shikenan an samu ɓaraka ko rigima tsakanin gwamnati.
Gaskiya ne.
So wannan ya saka ya ce baya so ya ba da sunan kowa. To wannan dalilin da ya sa aka ga kamar an koma gefe an wannan, amma ana tare da jam'iyya 100% kuma ana wa shi gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi. Duk inda wuri ya zo da za a iya ba da gudunmawa ana bayarwa. Na sani bayan zuwan da suka haɗa nan Abuja, akwai lokacin da shi Baba Buhari yana London a ƙasar Ingila, shi ma shugaban ƙasa ya yi tafiya, ya je sun haɗu kuma sun tattauna a dukkan kan nasan akan matsalolin Najeriya ne, bayan kuma wayoyi da kuma a wasiƙu da suke ta daga Daura zuwa Abuja, daga Abuja zuwa Daura, duk akwai wannan abun, babu wani wannan tsakani.
To bari na je zuwa ga Honorable Shafi'u. Ko kwanakin baya ka taɓa nuna kamar damuwa da yadda wannan gwamnati take tafiyar da al'amuranta. Kai ɗan APC ne gaba da baya, ko in ce daga Katsina har nan birnin tarayya Abuja. Har yanzu kana kan wannan, musamman ma da yake wannan al'amura na tsadar rayuwa ga talaka sai karuwa yake? Ko yau da safen nan naji Sanata Ndume a BBC yana korafi akan yunwa. Ko ka sauka daga kan wannan fahimta?
Well, alhamdulillah, babban abin da ya sanya zaka ga duk wani wanda ke talaka ji daɗi ko ya samu sauƙin rayuwa a wannan yanayin, a wannan lokaci, dole ya fito ya gaskiya ko ya gaya ma gwamnati gaskiya ko ya ba da shawara. Maganan cewa Najeriya, ko in ce 'yan Najeriya tana cikin wani hali, har yanzu muna kan bakanmu. Ai mu 'yan Najeriya ne kuma muna can ƙasa ƙasa. Mu muka san irin matsalar da yanzu haka. Kowa ya sani, har su kansu masu hannu da shunin da su jami'an gwamnati sun san cewa ana buƙatar ba wai gwamnati kaɗai ba, har masu hannu da shuni, kai in ma su hada sarakuna, su fito a taimaki talaka fa. Haka gaskiya ni na nan kan bakana akan cewa gwamnati idan ma akwai wani 'yan gyare-gyare ke ko wani shirye-shirye ya kamata ta da su cikin sauri, ta taimaki talaka, ta yi abin da talaka zai samu sauƙi. Kowa ya sani, ita ma ta sani akwai matsaloli kala-kala ga sunan. A ɗan Najeriya yanzu aka ga kowa kusan ya zo wuya. To ba ma son mutane su fara aman abin da ke cikin zukatansu.
Kar ku gaza dawowa a 2027 ko ne? Don abinda ni nake kallo sau da yawa akwai abin da ke blame, wanda kowa yana tura laifi. Ku da kuke ƙasa, me kuka yi wa jama'a da kuke ganin ba laifin ku bane?
Kamar mu da muke ƙasa, mu muna ƙarshen ƙasa ne, dan mu ne suke takawa. Kamar idan aka ce idan manya na faɗa su ciyawa ke shan wahala, mu ne ciyawai. Muna can ƙasa. Local government ita ce ƙarshen gwamnati, ita tafi shan wahala. Kuma yanzu kowa ya san Najeriya fafatakar da ake local government da samu yancin kanta ba ta da yanci.
Dole mu sha wahala. Abin da ya kamata a ce lokacin samu tana taimaka ma al'umma da ke kusa da ita, ba sa samun kashi 20 cikin 100. Yaya ba za a sha wahala? Kwarai ko ina tabbatar maka da wannan, ya ba za a sha wahala ba? Ko maganan blaming, ba ma blaming din wani. Kawai abin da muke so, gwamnatin tunda ta ce da gaske take, to ta fito ta yi abin a cikin lokaci, ba a ta tafiya ba a ta tafiya shiru ana shan wahala. Saboda mu ba ma san a ce ga an kure, a kusan an kure mutane har a ce ga mun kasa. Ba kasa muke so ba. Mun ga mutane gwamnati tana da alkhairi, kuma hakika an fara gani ana bakin ƙoƙari. To ba ma san wani lapses ko wata gazawa ta fito daga ɓangaren gwamnati. In dambu yawa bai jin mai. To amma dai bakin ƙoƙarin da gwamnati ke, muna ƙara kiranta, kuma muna nan akan bakan mu na cewa sai an matalakan Najeriya adalci, kuma da akan kiran cewa a hito a yi abin da ya dace kamin lokaci ya ƙure.
To, Malam Bashir, zan so kafin mu sake dawowa kan wasu tsare-tsaren gwamnati nan, mu fara kallon ita wannan yarjejeniya ta Samowa wacce ta tada kura, ko majalisa ma na ga sun harzuka akan wannan.
Sun ce a ɗan dakata ba.
Yawwa, to kaiya me ka fahimta game da wannan yarjejeniya? Gwamnatin tarayya tana cewa bata sanya hannu akan LGBT ba, wasu kuma suna ganin cewa ai sun gano cewa akwai wannan, kawai an kunshe mata ne an bata watakila ba tare da ko ta sani ba ko an mata wayo.
To zan yi magana a matsayina na wanda ina ɗaya daga cikin wanda shi minista na harkokin kasafin kuɗi da tattalin arziki, a Sanata Abubakar Bagudu, ya yi press conference, wato taron manema labarai.
kasafin kuɗi Kana wajen?
An gayyace ni, naje, kuma ina da kwafi ɗin shi yarjejeniyar daga ofis ɗinsa, an bani kwafi.
Wannan To ka tabbatar da abin baya ciki? Ko za yi mana bayani?
Eh, to ka san ai Akwai shi yare, tunda koda da yaren Hausa aka yi wani rubutun, sai an faɗa ko an zo an fassara maka shi. So to wannan ya saka ba za ka iya fitowa kai tsaye ka ce ai babu ba, tunda akwai da Turanci ne, kuma masana Turancin sun ce akwai wani sarƙaƙiya a cikin abu. So ni a tunanina a gwamnatance, tunda ya kama daman kuɗin nan ba kyauta za a ba da su ba. Da a ce kyauta za a ba da su, sai a iya kalla bashi ne ma, kuma an karɓi kuɗin nan za a koma sai an biya shi nan gaba. Kamata ya gwamnati, tunda da abu dama dan al'umma ake yi, gwamnati ta kalla ta ga cewa menene acceptance, menene karɓan abun, yadda mutane suka karɓe shi. A kalla in mutane suna so, daman dan su ake mulkin. Kuma akalla dai gaskiya mun ga cewa mutane ba sa goyon bayan abun nan. An fito an ce ba a so. So ya kamata a ci gwamnati ta ƙara kalla. Kuma wanda a yau ɗin nan ma ba labarin da na samu, shugaban ƙasa zai zauna da malamai daga sassan ƙasar nan baki ɗaya.
Malaman addini.
Malaman addini, zai musu bayani, kuma su ma na san za su yi bayanin. So a dai samu yarjejeniya tsakanin 'yan ƙasa, ba a zuwa ce dole sai an tankwara, kamar yadda majalisa a jiya ta majalisar ta wakilai a jiya ta yi magana cewa a dakatar da abin, a koma duk wannan kalmomin da aka faɗe su, a tabbatar da cewa ga abin da suke nufi. In aka tabbatar, mutane za su fi karɓan abin. Amma in ba haka ba, abin zai iya zuwa ya zama mu kanmu a Najeriyance ba mu ma san menene ba. Su kansu a Turawan da suka kawo abin, su ma ba a san menene ba. To kaga sai a zo a yi ta samun matsaloli, domin wannan abin yana cikin mutane wanda ba san su ake ba.
Haka ne.
So ƙwarai da gaske a gwamnatancen kira zan yi, zan ce zan yi kira, tun da bana cikin waɗanda za su ba da shawara, sai dai kai kira. So a kiran shine a kalli yadda al'umma suke ta kuka da koke-koke da nuna ba sa goyon baya, tunda ba ma iya mutanen arewa ko iya musulmi ko Hausawa, kowa da kowa. An samu kiranye-kiranye daga kowane ɓangare, da musulman da Kristan din da Hausawa da Yarba da kowa da kowa. So ya kamata gwamnati ta kalla ta ga cewa a ajiye din, sannan a dudduba wancan abubuwan da ake wannan din, a fitar da su tukunna, mutane su gane cewa in abin ya zama clean to aka mutane ai da dama ai ko irin wannan yarjejeniyoyin da aka sanya hannu, mutane ba wanda ya taɓa tada hankali ya ce ba a so.
Honorable Shafi'u, me yasa mutane ba sa yadda da gwamnati ne bayan ta fito kusan waɗannan ministoci har rantsuwa suka yi da Allah cewa babu Wannan yarjejeniya ta babu wannan ka'ida ta LGBT ɗin nan, amma kuma al'umma ba su yadda ba. Ana ta maganar za a bincika, za a yi kaza kaza, har ma ita majalisar tarayya ta ce a dakata. Irin wannan gibi wanda yake ci gaba da fa, me kake gani yake haddasa wannan rashin yadda?
Babban abin shine ɗan Najeriya, ko in ce duk wanda yake Najeriya, ko duk inda aka ce misali ma dai in ba rami, me ya kawo ba rami? Inda ba waccan yarjejeniya, ba wancan abubuwan da aka zayyano a cikin wannan yarjejeniya, ai da hankalin kowa ba zai tashi ba. Kuma babban abin da shi ɗan Najeriya ko suka ta fama ko suke jin haushi a shi shine Najeriya muna bin tsarin constitution, kuma akwai doka da ta kamata a bi wanda sai dai
Tunda a dokar mu haramun ne magana auren jinsi da wasu sauran,
Haramun ne. Yawwa, magana auren jinsi da ɓangaren namiji da namiji da sauransu dai. To amma dai kawai katsam sai a ji ita hukumar majalisar zartarwa ta ɗauki wani mataki wanda majalisar ƙasa ba ta sa hannu ba, kuma abu ne wanda kowa bai so, abu ne wanda ya ɓata ma 'yan Najeriya rai matuƙa da baka tsammani. In ka bibiyi baya da lokacin da malaman ƙasar nan suka fito suka fantsama ma neman wannan gwamnatin ƙuri'a, wanda ni kaina ina cin wata ƙungiya wadda ita ce ta Imam Bilhaki wata ƙasar nan. Ni ne wakili daga Katsina, wanda ƙungiya ce ta malamai da limamai wanda suke goyon bayan Muslim Muslim ticket. Wannan abin ya ƙara ɓata ma mutane rai, wanda an so an ta wani ɓangaren ya ta zagin Muslim Muslim ticket. Mun hito mun goya mai baya, malamai sun goya baya, ya zo, amma kuma sai ya zo da wannan abun. To ko da a ce wasu wancan kunshin abun babu shi, gaske ne babu shi, to amma dai ai ya kamata a fito a fayyace kamar yadda Malam Bashir ya faɗa, a hito a yi da yaran da ɗan Najeriya zai gane cewa babu shi, shikenan hankalin mu zai dan kwanta. Amma yanzu ina tabbatar maka ba da ɗan Najeriya mu za mu yi da cewa ba wancan abun, sai da aka fito aka nuna mu cewa wannan abun babu shi, tabbas babu shi. Abu ne wanda muna kin shi. Su kansu Kiristoci abokanmu, yan uwanmu na zaman ƙasar nan, ba su yarda da shi ba, ba za a hito. Bai kamata kuma a hito da shi kada an ba shawari ba komi, wanda kundin tsarin mulki shi kan shi bai amince a zo da wannan irin wannan abun.
Amma me kake ji a ranka idan mutane suna kushe batun Muslim Muslim ticket, wasu suna cewa sun yi nadama yin haka, shin bai yi sauri ba mutane su shiga cikin wannan? Me kake ji a ranka a matsayinka na ɗan APC in aka kushe ita wannan haɗaka?
Kushe Muslim Muslim ticket, ina jin haushi ƙwarai da aniya, kusan haushi biyu nake ji. Na farko dai, a matsayina na musulmi, ina jin daɗin cewa musulmi biyu suna mulki, musulunci zai samu ta goma shi.
To ai ba tunda akwai kuma waɗanda kai ma ka faɗa waɗanda ba musulmi waɗanda,
Yauwa, bayan nan kuma muna son ni na imani da cewa mutanen nan za su zo mu da wani abu wanda zai taɓa zuciyar kowa, ma'ana kowa zai ji daɗi, ya zanto a ce musulmi ya bi ka'ida, ya yi abin da ya dace, ya raba abun da Kiristoci da musulmi kowa sun samu treatment ɗaya, ma'ana an raba abu kowa ya ji daɗi. To amma babban abin da an ce wannan gwamnatin ta yi kaza, sai in ji ban ji daɗi ba. Amma idan kuma ka koma baya akan wannan hukunci da aka ɗauka, wanda aka je aka ɗauka, ni ba za ni blaming ɗin masu wannan cece kucen ba, suna da gaskiya. Mutum yana da damar da zai faɗi, dimokuraɗiyya ake, mutum zai zo faɗi yancin kanshi, kuma dole ne ma an fito an goya ma gwamnati baya ga irin abin da muka goya mata baya a kan shi, kuma sai mu ji saɓanin abin da ma da in an ce mu haka ba za mu yadda ba. Dole ne ko mi za ka gaya mana, gaskiyar magana ba za mu yi saurin yadda ba, ko in ci mutanen ba za su yi saurin yadda ba, sai sun ci gaba da wa'annan blaming ko zarge-zarge nasu.
Amma Malam Bashir, baka yadda kamar akwai hannun 'yan adawa wajen rura wata wuta da ta taso ta fitina a cikin Najeriya idan aka samu akasi na ɗan rashin fahimta irin wannan?
To dama ita siyasa haka take ai. Lokacin kafin mu zo mulki a 2014, ba abin da bamu faɗa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ba. Haka kuma dama ita adawar siyasa take. So mu ma daman kamar yadda muka yi a wancan lokacin, dole mu tsammanin karɓa duk yadda ta zo. Kuma shi ɗan adawa baka ba shi dama, baka ba shi room kenan ake cewa da turanci, ya shiga. Duk yadda za ka yi ƙoƙari ka yi abin da mutane za su fahimta, ba ma sai ɗan adawa ya je ya fahimtar da su ba. Na ba zai taɓa yadda ya je ya faɗa mutane wai yanda za su wannan za su gane ba. So ni abin da na gani, ba ma zan ma kalli 'yan adawa ko na zargi 'yan adawa da wannan abun ba. Mu kanmu a jam'iyyance kuma a gwamnatance, ya kamata da muka zo da abun.
Kai tsaye kafin ma a sa irin wannan yarjejeniyar, ya kamata wannan malaman da yau shugaban kasa zai zauna da su, kamata yi tun ma kafin a sa hannun an zauna da su.
Gana da su, eh.
Su majalisa an koma, su ne wakilan al'umma, su ma suna da wannan public hearing din, wato su zo su tattaro mutane a zauna, su ma a zauna.
An gaggauta dai wannan yarjejeniya.
Irin an yi wani abubuwan da kai tsaye za a fahimta sosai, in ma abin da a ce babu wani da abin da muke ciki. Ai mun tabbatar tunda abin ya daɗe, ai ba yanzu aka fara ba. Kuma akwai ɗan majalisa daga Kano, shi ya ma ɗan fara wannan burbusa wannan magana lokacin cewan kamar za a sa hannu ne ko ya ne, har mutane ma
Eh, haka ne, ƙwarai kuwa. Shi ya ce ma bai ga illa ma a kan wannan.
a sa su. Kaga to da daga wannan lokacin, ai a lokacin mutane ba ma su taɓa tsammanin cewa ma gwamnatin za ta saka hannu ba. Da an yi amfani da irin wannan damar, su kansu malaman an fahimtar da su. Amma satin da ya gabata kusan duk wani babban masallaci da ka sani mutane suna zuwa akai akai huɗu ba. So babu wani kuma yanzu wani fa irin da za ka dawo ka zo ka ƙara koma huɗu ba ka ce fa abin da ka faɗa ba daidai ba ne ba ko wannan da sauransu.
Da zai dawo kuma ya ce
So da tun kafin a irin wannan hudubobin malaman sun sani, an zaunar da su.
Gaskiya ne.
To da ko da labarin ya fito, su tun da sun sani, a ce ma ba komai a ciki, su da kansu za su fito, ai suna kowa adalci, za su fito su ce fa abin nan ba haka yake ba.
Na'am.
So wannan ina ganin ba za mu kalla shi a matsayin adawa ba, za mu kalle shi a matsayin mu muka ɗan gaza a wannan. Da kamata ya mu fito mu faɗa mutane abin tun kafin ma a zo wannan ƙadamin da ake a yanzu.
Na'am. Matasa da dama, Shafi'u, sun fara kiraye-kirayen gangami don yin zanga-zanga. Ya kake gani ga makomar zanga-zanga? Ana kallon fa'idar zanga-zanga musamman kamar yadda ƙasar Kenya ta yi a jere ma har guda uku a kusa da kusa, kuma duk ta samu nasara a kansu. Mun dace da zanga-zanga a ƙasar nan a daidai wannan lokaci?
Idan ka diba Najeriya da Kenya ba ɗaya ba ne ba. Kenya tana da yawa a Afirka amma ba ta yi rabin mu ba. Mu kuma Najeriya muna da irin dokokinmu da irin kuma halayenmu. Ni gaskiyar magana wata sa'a ina goyon baya zanga-zanga, wata sa'a ban goyon baya.
To me dalili da ka bi?
Yawwa, na farko zanga-zanga akwai ta, an yarda a constitution a fito a nuna rashin jin daɗi bisa wani abu wanda gwamnati ta aiwatar ko take so ta aiwatar domin a jawo hankalin gwamnati kar ta yi abun idan zai tada ma, idan ba zai ma al'umma daɗi ba. To amma yawwa, kamar ta lumana.
Kamar ta lumana haka.
To amma dai most of zanga-zanga mu in ka kasa ta kashi 100, kashi ɗaya ce kawai ake yin ta lumana, ba a tado abin ga. Ita kuma kanta gwamnatin wata sa'a a taho zanga-zanga ta lumana ce za a taho, sai ka tadda ba a karya komi ba, yan sanda ne za su fara jefa mutane tiya ga nan an ja rigima, sai ka ji an ce an rasa rayuka. To yasa na ce maka ina goyon bayan zanga-zanga wata sa'a, wani wurin kuma ina ganin cewa ba zanga-zanga ya kamata a yi ba. Amma kuma a ce ba za a yi zanga-zanga ba wani abu ne na barin gwamnati ta ci garanta ba babbaka. Yana da kyau mutane su fito su nuna rashin amincewarsu akan wani abu. To amma dai a kira na a nan shine duk abin da 'yan Najeriya su fito su nuna rashin amincewarsu a gwamnati a wannan ta hanyar zanga-zanga, to dole ne a bi ka'ida, a bi constitution, ma'ana a bi doka na cewa kada a taɓa kayan gwamnati, kada ka taɓa wani, kada a yi komai, a fito a nuna ma duniya, a nuna ma shugabanni cewa wani ƙuduri da suka zo da shi ba a amince da shi ba, suna son a canza shi ko a kawo wanda za a amince da shi. Wannan shine zanga-zanga, a yi ta halatta a yi ta, amma ita lumana.
To, masu kallon mu, kuna da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da bakin namu biyu, wato Malam Bashir Ahmad, wato hadimin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wato ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Kusada kuma shugaban wato gidauniyar nan ta ɗan Galadiman Bebeji. Lokaci ne yanzu da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa a gaban akwatunan talabijin ɗinku. Ga mu nan, a dakace mu.
Na 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne akan gwamnatin Tinubu da kuma yarjejeniyar nan ta Samowa wacce ta haddasa a cece kuce a Najeriya da ma sauran batutuwa duka da suka shafi siyasa da kuma tattalin arziki. Muna tattaunawa ne tare da hadimin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Malam Bashir Ahmad, da kuma Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wato daga jihar Katsina. To malamai, barkanmu da dawowa.
Barkan ka dai.
To madalla. Malam Bashir, wasu na ganin wai inda sanuwar gaba ta sha ruwa nan ta baya take sha. Ya kake ji idan aka kwatanta cewa ai wannan gwamnati dama ta ce za ta dora ne daga inda shugaba Muhammadu Buhari ya tsaya, don haka waɗannan matsaloli na rayuwa da ake gani duka daga wajen ku ne aka zo kuma aka ɗora? Ya kake mai da martani akan wannan?
To, ban taɓa tsayawa na mai da martani ba gaskiya, domin Ina gani koyaushe, ina gani, kuma wasu daga cikin jami'an gwamnatin ma ai sun fito sun yi irin wannan maganganun.
Amma kana gani?
Amma kusan duk a lokaci na kalli irin wannan, dalilin da ya sa ban fiye tsayawa na mai da martani ba shine jam'iyya ɗaya ake. Inda a ce jam'iyyar adawa ce ta karɓa, so da a nan lokacin ne duka za mu fito mu bayyana yadda ma muka bar ƙasan da halin da ake ciki a yanzu. Amma ba na irin encouraging ko in ce ƙarfafa gwiwan mu wasu jami'an gwamnatin da a yanzu suke fitowa suke irin wannan maganganun. In mutane sun yi wannan, babu damuwa. Daman misali mutane na biyu, mutane kala biyu ne: akwai wanda ake mulka, akwai kuma 'yan adawa. Wanda kake mulka ai shi ya sa ka agun, kamar ɗaukan ka aiki ya yi.
Eh, tunda su suka kada
Su suka kada ƙuri'a, yana so ya ga abin da ka ce za ka yi masa, shi yake so ya gani. In bai ga, in ya ga aka san haka, dole zai fito ya magana, domin ya san za ka ƙara komawa gunsa ka ƙara neman alfarma a gunsa. Shi kuma ɗan adawa daman bai zaɓe ka ba kuma baya so ka yi nasara. So kullum zai ta encouraging, zai ta ƙarfafa wa mutane gwiwa ya ga ciwon ka faɗi. So amma wanda ake cike cikin gwamnatin, ba na so na ke ganin irin suna cewa a'a, ai daman daga gwamnatin da ta gabata aka ɗauka, ai daman gwamnatin da ta gabata ita karya tattalin arziki da sauransu, domin ina kallon abin ne a siyasance. In ka kalle shi a siyasance, gobe fa za mu ƙara komawa kuma su da mutane da musamman 'yan adawa za su ce gwamnatin APC ta yi shekara 16 ne. Ba za ta kalle shi a 12 ne ko 12, 8 da 4, za ta ce an yi shekara 14, 12.
12 kenan.
Ba za a kalle shi a ce a shugaba Muhammadu Buhari ya yi 8, sannan Tinubu, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi 4 ba.
jam'iyyar APC
Ba za a raba shi ba, za a kalle shi, za a ce jam'iyyar APC ta yi shekara 12, domin daman da ita za a je, ita ce za ta zama, ita za a kai, ita za a zaɓa. So wannan ya saka ko da na ga irin wannan abun ban fiye mai da martani ba, amma da tsayawa zan yi koma mai da martani, ai an san lokacin shugaba Muhammadu Buhari shekara 8 sai ana biyan tallafin man fetur.
Babu, na san abubuwa da dama, babu yadda ba a yi ba kan sai an janye tallafin man fetur.
Tallafi amma
So dalilin da ya saka ma aka ce a cikin bajet ɗin kasafin kuɗi da ya gabata na shekarar 2023 ya tsaya iya watan saboda ai ba shi ne shugaban ƙasa ba.
uku. Watan Julai ne. Haka ne.
Kaga ba zai yi wa shugaban ƙasa wani abu da shi zai zo kuma shi ya zo ya ce ko ba zai iya ba ko wannan.
Shishshigi, eh.
To kaga da ya zo inda shugaban ƙasan ai an kai kasafin kuɗi wa ake cewa supplementary budget. Bayan budget ɗin an yi ana iya koma majalisa. Inda shugaban ƙasa yana da ra'ayi ko yana so, kaga zai ce ok a saka wannan.
A saka wannan.
Ko da ma an ce iya June ne, kaga zai iya ƙara komar da shi domin gidan mataimakin shugaban ƙasa da aka gyara kaga baya cikin budget.
Ƙwarai.
Amma an kai. Akwai motocin shugaban ƙasa da aka siya da sauransu, duka ba sa cikin budget, amma an kai an ce ana son su zama suna cikin budget ɗin kuma an yi amfani da su. So wannan ya saka bayan janye tallafin man fetur sai naira kuma da aka rage darajarta, wanda duk wannan abubuwa guda biyu su ne suka sa muka shiga cikin wannan halin da muke ciki a yanzu.
Eh, haka. To ai duk dai a baki a neman bakin zaren magance matsalar tattalin arziki.
Eh to, ai shine na ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda na yi aiki da shi kusa da kusa, na san irin matsi lamba ya samu akan cewa sai ya yi wannan abubuwa guda biyun.
Da ya samu amma bai yi ba. Eh, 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 amma ya
Kullum ko magana da yake faɗa cewa idan an yi talaka shi zai fi kowa shan wahala, domin ba mu da wutar lantarki, ba mu da hanyoyi, ba mu da asibitoci, ba mu da sufuri.
Wahala gaskiya.
Wanda inda duk muna da irin wannan abun, wani ma ba ma zai san ma wane nawa ake sai da mai ba, ko ba zai san waye ma kamsilansa ko ɗan majalisansa ba, domin yana can ya fita yana neman na kansa.
Eh.
Yace to amma
Kana nufin yanzu nan gaba kaɗan 'yan Najeriya za su gane irin wannan dattako da aka yi ba mugunta ba ce?
ai ina tunanin ba nan gaba kaɗan ba ma, ai yanzu ma an fara ganewa, tunda misali abubuwa guda biyu nan da aka yi, duk halin da muke ciki a yanzu su ne suka sa, kuma ba ma gano ƙarshensa a nan da kusa.
Eh, yanzu ma eh. Su ne a kusa.
Fatan mu dai shine wannan wahalan da muke sha a nan gaba ɗin da ake tsammani za ta zo ta zama daɗi.
To Allah ya sa.
Amin ya rabbi.
Honorable Shafi'u, kai baya ga kasancewa ka ɗan siyasa kuma kai ɗan kasuwa ne. Shin wasu daga cikin waɗannan manufofi na shugaba Tinubu wanda ake ganin yana ɗauka akan harkar tattalin arziki, kai a matsayinka na ɗan kasuwa ya kake kallon su? Ko kwana-kwanan nan mun ga yadda aka buɗe boda, na so in yi wa shi SA wannan tambaya, su suka rufe boda amma yanzu an buɗa kuma an ce a shigo da kayayyaki. Baya ga irin su ministan birnin tarayya Wike da ake yabawa bisa aikace-aikacensa, ba mu ga wata hukuma ko wata ma'aikata da ake yabawa ba. Amma dai ina son ka min magana akan wannan ba da damar shigowa da kayan abinci ba tare da haraji ba.
To idan muka dibi maganan wai an ɗage ma'ana haraji akan kayan abinci a shigo da su daga ƙasar waje, abu ne wanda mun sha jin shida a ce an yi kaza ko an buɗe boda da sauransu. Yanzu mun ce mun ji an ce an ɗage. To amma ai ɗagewa ba nan gizo ke saƙa ba. Kada ɗan Najeriya ya sa ran cewa wai daga an ce an rage an ɗage wani harajin shigo da kayan abinci, abinci zai ragu da kusan ko da kashi ko da 30%, ban tsammanin zai ragu.
Kashi 30.
Saboda idan ana so komi ya dawo daidai, gaskiyar magana dalan nan da ita ce babban matsalar Najeriya. Especially ballantana abubuwan da ake shigowa da ba ci gaba da ke saka.
To amma tana ci gaba da sauka ai.
A satin nan dala ta karu. Sati 2 da wuce dala tana 1,400 da wajen 70 80, yanzu jiya dala ta kai har da 520 da wani abu.
Ta koma da ɗari.
Don haka maganan ɗage harajin shigo da kayayyakin abinci abu ne muka yi maraba da shi kuma mun ji daɗi, muna cike da fatan alkhairi. Sai dai muna so mu ga abin ya wanzu, ma'ana an aiwatar da shi kuma ya zo ya ma ɗan Najeriya amfani. To ai ba dan komai aka yi shi ba, na san dan a ɗan rage wannan raɗaɗin na tsadar kayan abinci. To in dai haka ne ko ya kamata ita kuma gwamnatin, kayan abincin da ake zuwa ana sayo su a waje da dala ne ake sayo su. To ya kamata kuma nan ma duk abin da za a yi a tabbatar da cewa dala ta sauka domin a je a sauka abincin arha a zo da su arha. Dan an ce an ɗebe haraji, ɗebe harajin da aka yi wallahi ba zai wani tasiri sosai ba saboda wannan matsalar farashin dala. Amma dai mun san cewa za a samu sauƙi. To sauƙin ɗan Najeriya ma a ƙarshe zai ga sauƙin ma zai iya ya rena shi sauƙin in dai dala ba ta sauka ba.
To, to na Malam Bashir, zan so in ɗan ɗauke ka zuwa jihar Kano, dan an ce siyasar Kano sai ɗan Kano.
Amma kafin haka, kana tare da shugaba Buhari har yanzu?
Ina tare da shi, ina tare da shi 100%. Kuma kamar yadda kake faɗa, har yanzu ni nake kula da sabbin kafafen yaɗa labaransa domin bai wannan ba, kuma ko yanzu za a yi wani abu da za a fitar ɗin, sai ya an sanar da ni.
Nasa.
So aiki na wanda nake masa na shugaban ƙasa har yanzu ina wannan aikin tare da shi.
To amma abinda masu kallon mu za su so ji shine, yana biyan ka albashi?
A to ai tunda ba gwamnati bane ba, shi ma ai ba zan yi tsammanin albashi daga wurinsa ba.
Mu je jihar Kano ɗin. Me makomar siyasar Kano ne? Mu fara da naɗe-naɗe da ake ganin a da har ma a gwamnatin ku da ta shuɗe 'yan Kano suna mamaye madafun iko da yawa, amma a wannan lokaci daga sama an ga in ba irin su shugaba a tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ba, ba wani da yake kan wani babban mukami in ka ɗauke majalisa da kuke da mataimakin Shugaban majalisar dattawa.
Mataimakin.
Wannan ko a 2027 kana jin in tafiyar ta tafi a haka za APC za ta kai labari a jihar Kano, ga maganar NNPP da ta fara dasa a
So ba na tsammanin hakan zai kasance. Tsammani na shine jam'iyyarmu za ta koma ta kalli wannan wuraren, ba iya Kano ba, za ka iya cewa arewa maso gabas ma gaba, arewa maso yamma ma gaba ɗaya kenan, domin kuma nan ne suka fi ba da ƙuri'u mafi rinjaye lokacin mafi yawanci ma duk zaɓukan da ake ana tarihin siyasar Najeriya, za ka ga wannan yankin su ne suka fi ba da ƙuri'u masu yawa. A Kano kan a yanzu ba mu da wani babba da za ka ce shi ne a gwamnati, ko shi tsohon gwamna a shugaban jam'iyya, ya ga shugaban jam'iyya ne. Shugaban jam'iyya ba jami'in gwamnati ba ne ba, ba shi da wani madafun iko, ba zai iya cewa a yi ko kar a yi ba, domin jam'iyya yake shugabanta. So abinda na sani shine, ko kuma nake tsammani, idan lokacin ya yi, daman siyasa haka take, wataƙila za a zo a yi kwaskwarima, wanda aka ga cewa yana ƙasa a ɗan ɗora shi sama, wanda kuma ba su shigo ba wataƙila a jawo su su shigo. Ina tsammanin haka, amma in dai ba haka ba, gaskiya a Kano a yanzu ba na tsammanin idan muka koma za mu iya zuwa mu faɗa mutane cewa ga abin da muka musu ko ga waɗanda muka ɗauko muka saka a cikin gwamnati, idan haka muna buƙatar ku ƙara zuwa ku bamu wannan ƙuri'un da kuka bamu. Zai yi wahala, domin su kansu wanda sai kana da mutane ɗin da za su iya koma wani koda ba a yi wani abu ba, waɗanda ka ɗebo ka saka a cikin gwamnatin su sun jajja mutane, za su iya cewa wannan zai iya rufawa a ce saboda namu ai mu ma za mu yi wancan ɗin. To na tsammani, ina fata a kafin lokacin za mu ƙara komawa a jam'iyyance, a ƙara komawa a ga cewa fa sai mun ƙara wa wannan ginin namu ƙarfi, domin wannan, domin musamman NNPP da ka faɗa suna da ƙarfi a Kano, suna da ƙarfi.
Dasa rassa sosai
Da ba masu da gwamnati, amma yanzu kuma suna da gwamna, suna da 'yan majalisu mafi rinjaye da sauransu.
Amma kamar da ba ku yadda suna da ƙarfi ɗin ba, yanzu ka yadda suna da ƙarfi?
A yanzu kan tabbas, tunda suna da gwamna da 'yan majalisu mafi rinjaye a majalisun ƙasa da majalisan Kano, kaga ai suna da ƙarfi ai.
Gaskiya ne. Shafi'u, mu je Katsina. Baya ga harkar tsaro ɗin nan, shin kun wuce wannan matakin na kawo ayyukan wato romon demokradiyya a jihar Katsina a ƙarƙashin shi gwaninka Dikko Umar Raɗa, ko kuwa dai har yanzu an makale tsakanin kawo wato sauƙi ne na tsaro kawai a jihar Katsina?
Alhamdulillah, wannan tambaya na ji daɗin ta. Abubuwa da yawa suna nan wanda kusan in ce ko makwabcin jihar Katsina ya san irin abubuwan da shi mai girman gwamna yake yi na ci gaban jihar Katsina. Tun daga matsalar tsaro, mai girma gwamna gaskiya yana da tunani ƙwarai da aniya da ya zo ya samu jihar Katsina tana buƙatar abubuwa da yawa. Cikin ikon Allah bai tsaya ya buge a wurin abu ɗaya ba, ko ina ya kama kuma ko ina ya taba, kuma cikin taimakon Allah, kamar da dama Allah ya ba zaɓi, to Allah ya taimake shi. Na farko maganar tsaro, hakikan mai girma gwamna duk bakin iya abun da zai iya yi na ganin cewa Katsina ta zanna lafiya, an samu tsaro, yana yi. Gwamna ba shi ba ne ke da ragama cacokan alhakin tsaro a jihar shi. Alhakin tsaro gaba ɗaya in kai sama Gwamnatin tarayya ne.
Ta gwamnatin tarayya.
To amma yana da ma'ana shi ma role to play.
To irin abin da zai iya yi. To kuma wani abu da zai iya yi gaskiya ya na kirkiran, ma'ana wasu jami'an tsaro ne za su haɗu da sojoji da 'yan sanda da civil defense, da kuma ba su makamai da ba su kayan aiki da kuma ba su sallamar su haƙƙinsu domin a yi ci kwamitin, ma'ana a yi maganin matsalar tsaro. Wannan mun gani. Kuma akwai irin in an kawo hari, responding, ma'ana ɗaukan mataki a cikin sauri. Wannan gwamnatin ana samun wannan abin ga duk da su ma suna matsa kaimi, ana matsa matsa kaimi, haka ake. Kuma insha Allah da izinin Allah za a zo ƙarshen su. Don haka shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda bai tsaya nan ba ya buge akan matsalar tsaro. Wallahi ta ko ina ya ɗauko, ɓangaren noma, ɓangaren ma'ana economic da kuma ɓangaren ilimi, tattalin arziki da ilimi.
Tattalin arziki.
Kowa ya gani. Tun daga ɓangaren ilimi, tun da ya zo yana zuwa aka fara shirye-shirye, ɗauki ma'aikata kusan 7,000 da wani abu, kuma aka tabbatar da su, aka ba su, kuma aka tura su a makarantu a lungunan jihar Katsina ko ina su je suka ci gaba da aiki. Wannan kenan. Asibitota da muke da su, akwai inda za ka ga ba kayan aiki ko wani abun ga. Mai girma gwamna
Mun ga ma inda yake ziyara da kansa yana duba asibitoci.
da kansa zai tafi asibiti je ga yadda ake yi, kuma ya tafi ƙasashen waje ya zo da kayan aiki, equipment, wanda za a ce ba za a zo a ce ba ana so a yi wani test ko wani gwaji sai an tafi Kano ko Abuja. Duk wani abu da ake so a yi a wani asibiti a jihar Katsina, insha Allah sai ka same shi a Katsina an yi shi. Kuma wannan gwamnatin ce wadda ta zo ta yi ƙoƙari ta ga ta kawo shi. Bangaren noma, dama dai mutum ne malamin noma ne mai girma gwamna. Ya yi wannan ma zai tabbatar mana da cewa da gaske yake a noma, domin noma shine ƙashin bayan tattalin arziki, especially mu jihar Katsina. Abin da aka rabu da yi kusan shekara 8 ba a ba da taki ba, yana zuwa ya ba da taki. Ina tabbatar maka yanzu duk wanda ke jihar Katsina, ba wai dan jam'iyyar APC ba ko dan wani jam'iyya ne, gwamna ya ba da taki, kuma takin nan an rage mashi kuɗi kusan rabi, an ce kowa ya kawo rabin kuɗin bahu, kuma taki aka ba da mai kyau, ba wai taki ba wanda za a je a kawo gwamnati ta kawo taki mai ƙasa ƙasa ko mai menene. Taki ya ba da wanda taki ake kira taki wanda kowa ya duk kuɗin kashi zaka je ka saya a kasuwa. Aka ba da shi maimakon bahu 45,000 a kasuwa, aka ba da shi 25,000, kuma kowa aka ce a ba takin nan. Kuma cikin ikon Allah takin ya kai kowace runwa. Ni ne shaida a matsayina na wakili a ƙaramin hukuma ta, taki ya zo na kuma mun kai wa mutane kuma kowa ya samu.
A bana ɗin nan.
A bana ɗin nan yanzu haka radda muka raba takin mu wan shekara aka ci gaba da ruwa kuma aka ci gaba da sa hannu da ko za a ba da takin sai ga sai ma lokaci ya ƙure.
To, to masha Allah, watakila masu kallon mu za su iya tabbatar da wannan magana, musamman wanda suke Katsina. SA, bari in dawo kanka. Watakila bari mu kalli, lokaci ya fara haranar mu kalli makomar siyasar ka ta wato dan majalisar tarayya. Tun kuna kan madafun iko ka tsaya wannan takara a 2023 yawa na dan majalisar tarayya, amma abin da aka zata shine za ku murɗa a matsayinku na masu mulki madafun iko, ba a yi haka ba.
23. Mulki.
Kuma a lokacin shi ɗan jam'iyyar adawa ya karɓi wannan takara daga hannunka ko ya samu nasara a kanka. Za ka sake yin takara a nan gaba? Kuma me yasa a bisa ga ƙarfin madafun iko da aka saba ba ka samu nasara ba?
So shi ma maganan takarar da na yi, tun da na yi takarar ina tunanin ko rubutu ban yi na bayyana cewa ga abin da ya faru ba, bare kuma a kafafen yaɗa labarai.
Eh, eh, na'am,
Abu ne mai tsawon tsayin gaske.
na'am,
A nan na ƙara ɗaukan darasi a wurin shi tsohon shugaban ƙasa Baba Buhari.
sosai. To,
Da lokacin da na je na ce masa zan yi takara, cewa ya yi na farko in je in fara zama da dattawa irin wanda ake cewa su stakeholders kenan a wannan yankin.
jama'an oho to, eh, na'am, eh,
In suna ganin cewan ka cancanta ko za ka iya ba da wani abu offer, za ka iya offering wani abu da suke nema, to na farko.
mm, mm,
Na biyu, a je a samu shi gwamna wanda shi ne za a iya cewa jam'iyya a hannunsa take.
eh, haka ne.
Duka mun san yadda tsarin siyasar Najeriya take, a ƙarfin jam'iyya yana hannun gwamnoni.
Mm, mm, mm.
So duk yanda za ka
Amma abin da mutane suke cewa shi bai ce kawai a je a baka babu.
Eh to ai shine dalilin da ya saka ya ce ai ɗin shi ma kansa ya yi sai da ya kawo min wannan ɗin, ya ce sai da ya takara sau uku yana ganin ciwon ya samu nasara ko wasu abubuwa.
Eh, eh, haka ne, gaskiya, gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai. Mm,
Ya ce to yana jin wannan zafin ba zai iya buɗe baki ya ce a'a baya takaran ba. Tsohon shugaban ƙasa, tsohon shugaban jam'iyya Abdullahi Adamu, na same shi akwai lokacin da na same shi, ya ce shi ya yi mamaki da har yanzu shi Yadda ya ga wannan ɗina da shugaban ƙasa, amma shugaban ƙasa bai ce masa a je a kawo takarar nan ba.
mm, mm, Eh, ka baka
Ce in dai an faɗa ɗin akwai yadda za su yi, za su ga sai sun kawo shi. Na ce masa ba zai taɓa faɗan wannan ba, kuma ni ma ban zo wurin cewa ina so sai na kawo wannan ɗin ba.
Kai ma ba ka son hakan.
Shi sa ai na bi tsarikan inda a ce zan bi yadda ake siyasar Najeriya ɗin, ko da bai magana ba, ni tun da ina da kafa yau kuma na da kafa amma ofishin jam'iyya a nan, za a iya baka ma takardun yin zaɓen, ka tafi ka je kai zaɓen ma da kanka.
Karfa karfa ɗin, eh. Za ka iya cewa shi ya shi ya faɗa.
Duk ai rigima ake yi.
Eh, ƙwarai.
A je a rubuta sunanka, a tafi kotu, da kotun ma da dama duk dai ai wannan ne. So amma sai na ce to bari in bi dai yanda tsarin yake, wataƙila shi kansa za a samu darasi a kai, kuma an samu darasi sosai da sosai.
A bi dimokuraɗiyya ɗin.
Ba mutane ne suka nuna cewa ba sa goyon baya ba, irin wannan abin da muka ƙi ɗin shi aka mana.
To.
So kaga shi ma darasi ne wanda har gobe ina faɗa mutanen wannan Gaya, Ajingi, Albasu, wannan yankin sun mun halacci. Wasu su daga ciki ba mu taɓa haɗuwa ba sai wannan dalilin.
Na'am.
Su wanda su ne delegate ɗin ma, amma halaccin da suka mun ba zan taɓa mantawa da shi ba.
To amma a gurguje, Malam Bashir, watakila masu kallon mu su samu damar jin wasu abubuwa. Za ka sake wannan takara ko kai ma likafa za ta ci gaba ka yi takarar gwamna yadda Sha'aban Sharaɗa shi ma ya ne?
Ce na tafi gwamna No, ai akalla shi ba zan iya cewa ba zan takarar gwamna ba, amma akwai level ɗin da za ka zo ka san cewa ka shirya. Tun daga kan shi adadin, muna da local government 44 a Kano. Guda nawa ne aka san ka, guda nawa kai ka sani, duk wannan sai ka kalle shi. Takara tun da har Allah ya sa aka shiga cikin siyasa, ba za ka iya cewa ba za ka yi takara ko za ka yi ba.
Sai dai lokaci ya yi.
Ya danganta ka kalli yaya ita kansu tsarin siyasa. A yanzu a halin da ake ciki, mutane ai ba za ma koma musu da maganar takara ba, domin bukatan su shine a samu sassaucin irin wannan halin da ake ciki na rayuwa, wanda shine abin da ya fi mai da wa mutane akan ya fi zama ya fi mutane ciwo mutane tuwo a ƙwarya.
Gaskiya ne. Tuwo a ƙwarya. Tabbas.
So amma lokacin ya zo, in dai ana ganin wannan ɗin dama a wancan lokacin ma mutanen su suka ce suna buƙata. In har a lokacin suka ce suna buƙata, ba za ka ƙi ta mutane ka ce ba za ka yi ba.
Haka ne, in suka sake kiranka a dubu biyu da za ka sake Na'am.
In dai an wannan ɗin misali tun da an shiga, ko ya kake so ka zame, ba za ka iya cire kanka daga cikin ciwon kai ba dan siyasa ba ne ko ko kuma ba za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Wataƙila lokacin za su zo su ce kai ka zo ka yi, ka ce a'a. Kuma akwai lokacin da kai kuma za ka zo kana so ɗin, ka ce musu ka zo, su ma su ce a'a. So to dole sai an tsaya a tsakiya.
Gaskiya ne. To Allah ya mana zaɓi na alkhairi. A ƙarshe, a Honorable Shafi'u, kai ma mu taɓa batun takarar ka. An ce za ka yi takarar shugaban ƙaramar hukumar Kusada, da gaske ne?
A maganar takarar shugaban ƙaramar hukuma, ai already an yi zaɓe kuma mun yi takara, waɗanda suka samu nasara sun samu.
Na'am, to an yi zaɓen, har ma an yi zaɓe.
An yi primary election wajen wata 2 gaskiya an yi takara, kuma mu waɗanda ba su samu ba an ba su haƙuri, an yi alƙawalla wanda ke kan mukaman shi, kuma an ce a yi maintaining kafin wani lokaci, kuma mun tsaya kan inda muke kuma mun ci gaba da maintaining. Dama abin da ake so al'umma dai ita ce a gaba da kuma ƙaramar hukumai. Kuma insha Allah muna nan a jam'iyyar mu ta APC kuma da tunanin al'ummar mu, wanda kuma za mu ci gaba da taimaka masu. Kujerar ciyaman ba ita kaɗai ba ce ba, akwai kujeri da yawa. Tun kafin a je zaɓe akwai na appointee, akwai kujerar da za a baka ma ka je kwamma da ita. Da haka wannan abu ne wanda dama siyasa ta zo da shi, kuma alhamdulillah mu mun gode ma Allah. Wani abin za ka ga ma dama Allah yana son ka da shi, kai kuma baka san shi ba ko baka san shi, ko kana son wani abun wanda ba alkhairi ba ne ba kuma kana haye mashi, amma ana Allah na so ya kauda ka daga wurin a kai ka inda ya dace da kai. Haka mu alhamdulillah gaskiya yanzu muna cike da gode ma Allah kuma da fatan alkhairi da kuma ganin duk inda Allah sa muka samu kanmu. Babban abin da shine mai wani hoɓɓasa na ganin cewa su mutanen ƙaramin kudu muke wakilta ko al'ummar mu sun samu sauƙi ta hanyar muka mai da muka yi alƙawari wasu.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da kuka ba mu a cikin wannan shiri. Masu kallonmu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da hadimin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Malam Bashir Ahmad, kuma ɗan takarar majalisar tarayya na tsohon ɗan takara, tsohon ɗan takara, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya na Gaya, Albasu da Ajingi daga jihar Kano, Sannan da kuma Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, kamar yadda muka bayyana, ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa, shugaban gidauniyar nan ta ɗan Galadiman Bebeji.
Da
To a madadin su bakin namu da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson Marcus kuma ya sada ni da ku. Ni Umar M. Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu da ɗauke da wani sabon shirin.